سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Assalamu alaikum yan uwa musulmi. A hudubar mu ta gobe, a taƙaice abin da take ɗauke da shi, wato huduban Juma'a, shine game da wani ɓangare na siyasar duniya. Kamar da kuka sani, huduba ana son a riƙa canja ta daga lokaci zuwa lokaci, musamman ma abubuwan da suke aukuwa yau da kullum daga lokaci zuwa lokaci, don musulmi su zama ala basira, su san me yake kewaye da su, su san me yake gudana, domin duk wani al'amuran da ya taso su san abin da ya kamata su yi. In magana ne ma su san me ya kamata su faɗa, in addu'a da su yi ma su yi addu'a, in mane ne. To wani abin da ake so da huɗuba kenan, ta zama wa'azi, ta zama darasi, ko ga wanda ya mutu ko kuma ga wanda yake raye. Ga wanda ya mutu, abin da nake nufi, wato mutuwansa ta zama darasi, ta zama wa'azi ga 'yan baya, kurakuran da ya yi su kar su maimaita. An gane wannan irin kurakuran. Dangane da kamar yadda na faɗa ce huɗubar mu ta wannan sati tana magana ne akan siyasar duniya, shine abin da ya faru a Sudan da kuma abin da ya faru a Murtaniya da kuma abin da yake faruwa a Iraki a taƙaice. Allah da ikonsa an yi juyin mulki a Murtaniya. Wadda aka juya shine wani nominal Muslim, shine Muawiya Ould. Wannan bawan Allah shekararsa 20 akan mulki na Murtaniya, amma abun bakin ciki, Amerika ta ɗaure masa gindi, yana ta kashe musulmi masu kishin musulunci, yana ta kashe musulmi. Allah da ikonsa an yi attempt na coup wajen sau uku ko ma sama da haka, amma ba ci nasara ba. Kamar yadda yanzu dubi Mubarak, shekaransa sama da 20 yana kan mulki, yana ƙoƙarin kashe masu gyara, masu ƙoƙarin ganin shari'ar musulunci ta tabbata a ban ƙasa, yana ta kashe su. Shi ma an yi ta masa ƙoƙarin coup, ga shi har yanzu Allah bai kau da shi ba. Domin kawar da mutum ana hannun Allah ne, komai yana da lokaci, li kulli ajalin kitab, komai yana da lokacinsa. Duk gaggawanka da mai barna ya tafi, in lokacinsa bai ba zai tafi ba. Dubi Fir'auna, ya cutar da musulunci, ya cutar da musulmai a zamaninsa, ya cutar da annabin Allah, shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa yana ta gwagwarmaya da shi, yana addu'a. Nabi Musa duk addu'an da ya yi amsa bai sauka ba, biyan buƙata bai cima Musa ba sai bayan shekara 40. Shekara 40 bayan Musa ya addu'an Allah ya halakar da Fir'auna, sai da aka shekara 40 cif kafin Allah ya kawar da wa Fir'auna. Saboda Allah yana abubuwansa ne, ba ya shawara da kowa. Allah ya sa mu komai lokaci, komai da time, komai yana da lokacinsa, everything has a time. In lokacinsa bai yi ba, ina. To wannan shugaba abin nan Ould ɗin na Murtaniya, wadda Murtaniya majoritin su Larabawa ne musulmi, idan tana haɗe da baƙaƙen fata, daula ce take Afirka nan, ana iya saka ta da cikin Afirka ta Arewa, wasu ta yamma ko Afirka ta Yamma, domin tana boda da su Nijar, irin su ina ne abin nan kai Algeria, su Algeria, su Ivory Coast. Wannan Muawiya ɗin ya yi ta kashe musulmi a kai, shi ne ma Amerika take amfani da shi kusan Afirka wajen faɗa da masu kishin musulunci da sunan ta'addanci. To an masa juyin mulki, yanzu maganan da ake yi yana Nijar, don lokacin da ya je ta'aziyya ne wajen mutuwan ɗan uwansa, mutuwan abokinsa Fahad, wadda bakinsu ɗaya wajen goyon bayan siyasan Amerika. To ya dawo sai aka yi masa juyin mulki. To yanzu haka Amerika ta aika da sako cewa kawai waɗannan sojoji da suka yi juyin mulki su sauka su mai da shi. A dama ni tun da aka ce an yi juyin mulki, an ce to yanzu aka ji Amerika abin da ta ce. Har iyali na mamaki take, na ce za ki ji ai. Gashi kwatsam sai gashi yau an ce kawai ta aika musu su sauka su mai da shi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce su sauka su mai da shi. AU ta Afirka, dama duk bakin su ɗaya wannan siyasar duniya, da AU da ainihin Majalisar Ɗinkin Duniya da Amerika da komai. Amerika ne ma take juya su.
Ita take juya su. Don Amurka ta zama ita ce shaidaniyar duniya, ita ce ɗan sandan duniya, ta kama wadda take so, ta ɗaura wadda take so. Kuma duk wata fitina da ta tashi a duniya, sai ka samu Amurka ne ta tada ita. Ko ba gane ba ne? Duk wata fitina a duniya sai ka samu Amurka ne ta tada ita. Duk wani fitina, in juyin mulki aka yi wata ƙasa, aka samu Amurka tana da hannu. To sai dai Allah da iko, duk yadda mutum ya kai ƙwaƙwaloluwa wajen shahara, wajen shaidanci, akwai lokacinsa, akwai lokacinsa. Kuma ma balle Amurka ɗin ma ta fara samun cikas. Dubi babban abokiyarta a ƙasashen musulmi, Uzbekistan, wadda shugaban wurin ɗan barandanta ne, karen farautanta ne, ana ta kashe musulmai, ana ta kashe musulmai da sunan ta'addanci. Kwatsam sai aka ɗan yi wani crisis a ƙasarsa, ya kashe mutane sama da 1000. To Amerika, don kada a ce ta yi bakin ganga, kai don kada a ce ba ta yi magana kan 'yancin ɗan adam ba, human rights, sai ta yi magana. To tana magana sai ce to yanzu ya ba ta notice wata 6 ta ɗebe sojojinta duk gabaki ɗaya. Daga ina? Daga Uzbekistan. Kuma inda suke da wani strategic abin place ne. Duk inda take so ta kai hare-hare a wannan area din wa Rasha ne. Dama kayan fadanta da komai take yakan musulunci da musulmi Afghanistan dama a wannan gurin suke, kuma ƙasa ce ta musulmi, kuma shugaban ƙasar musulmi ne. Sai Allah ya haɗa su, Allah ya haɗa azzalumi da azzalumi su gama faɗan su, kuma Allah ya kama babban azzalumin. Haka Allah yake. Yanzu an ba su wata 6 cewa su tattara komatsansu su tashi. Amurka ta ji haushi, haushi war iri, ta yi bakin cikin wannan. Allah ne haɗa su. Cikas da Amurka da sake ta samu shine a Iraki, kullum tana samu. Jiya sojojinta 14 aka kashe, shekaran jiya bakwai. Kuma ma 'yan kundun bala ɗin wadda aka yi training ɗinsu aka kashe maƙudan kuɗi, su aka kashe tashi guda. Dama ni kullum in na fi son riƙa ji an ce an kashe kaza ba ɗaya ba. Ya suke ce ɗaya ɗaya ba ɗaya ba, ba ɗaya ba. Ga wani cikar ta samu, babban ɗan barandanta John Garang. Mun dawo Sudan kenan, mun ɗan kewaya mun kewaya mun dawo Sudan. Sama da shekara 20 Amerika ta ɗauki hayan John Garang a Sudan don ya yaƙi shari'ar musulunci a Sudan. A can ma yi karatu a Amerika, can ya yi karatu, can aka cusa masa bayan kafurcin da ya tafi, aka sake cusa masa ƙin musulunci da musulmai, ya zo ɗora yaƙi da musulunci. Duk abin da yake saya na makamai na komai Amerika take bashi, sai sauraron ƙasashen Turawa cewa bai da an ga aiwatar da shari'a musulunci ba, tare da cewa shari'a ma so shari'a ne, ba ainihin shari'a ke gabatarwa a Sudan ba, a'a, amma dai tunda sun yi amfani da sunanta sai suka jawo musulunci bakin jini, suka jawo kansu bakin jini a wajen ƙasashen yammacin duniya. Aka ɗauki John Garang, ya yi sanadiyyar mutum ɗan adam sama da miliyan 1.5. Wallahi summa wallahi, shi kadai John Garang sama da miliyan 1.5 ya yi asarar ransu. Shekara 25 ɗin nan, shekara 20 ɗin nan da yake yaƙi. Ko ka san abun bakin ciki, daga cikin wanda suka taimaka wa John Garang akwai Sarki Fahad. Ko baka san haka ba? Wallahi tallahi suna cikin wanda suka taimaka masa na yakan gwamnatin Sudan. Ko san abin da ya faru? Siyasa ta duniya. A lokacin da ake yaƙin Gulf, lokacin Saddam da ya mame Kuwait, Fahad ya kira sojojin yammacin duniya. A lokacin ne ma suka fara shiga ƙasashen musulmi. Gashi nan kuma yanzu ba a san barin ƙasashen, ba za su bari ba ma, ba za su bari ba, ba za su bari ba. Shi ya fara shigar da su, ya inviting ɗinsu. To lokacin da suka zo suke yakan Amerika ta zo tana yakan Saddam da sauran ƙasashen Larabawa suka goyi bayan Amerika don a yaƙi Saddam a fitar da shi. To lokacin Allah da ikonsa Sudan ita ne ta fito guda muraran daga ita sai Yaman, suka ce ba su goyi bayan occupation na sojojin yammacin duniya ƙasashen musulmi ba, suka ce ba su goyi bayan Amerika ta yaƙi Saddam ba. Ta ce wannan matsala ne na musulmi, a bari musulmi su warware kayansu. Ina a lokacin gwamnan Fahad sai ɗaura faɗa da Sudan, amma ta ina dai yaƙe ta? Ta hanyar John Garang. Kuma kaji abin bakin ciki, sai aka dinga biyo John Garang kuɗi. Kai John Garang ma ya aika ma da 'yan tarkacen sojojinsa shi ma a karo karon da kuma ku ji ai don faɗa lokacin a labarai, kila ku ba ku riƙe abin da yake gudana ne. Ya aika da sojoji guda 40 shi ma A yaƙi Saddam. John Garang ba, John Garang. Sojojin 'yan tawaye wanda ba a yi legalizing ɗinsu ba, ba su zama official army ba, amma ya aika da 40 kuma an karɓa. Saboda lokacin ana so a yi faɗa, wata ƙofa ne aka samu faɗa da musulunci da musulmai. Na faɗi ya taimaka masa financially. To Allah da ikonsa, da suka tashi mutuwa, da suka tashi a lokaci guda, lokaci guda suka mutu. Kuma abokinsa ne, abokinsa ne, abokinsa ne, abokinsa ne, tare suka mutu. Da haka aka zo ta'aziyan Fahad, sai a yi ta'aziyan John Garang. Haka Allah yake da ikonsa, Allah yake ikonsa, haka Allah yake ikonsa, haka Allah yake ikonsa, yawa, haka Allah yake ikonsa. Kuma duk yabon mutum da za mu yi, Allah ya fi mu sanin kansa. An sani, eh, Fahad daga cikin ayyuka da ya na alheri, tare cewa ba kuɗinsa ba ne, kuɗi ne na Allah da ya fitar na man fetur, shine gyaran masallatan Makka da Madina. Kuɗi ne na Allah, kuɗin ƙasa na waye? Na Allah ne. Man fetur ne Allah ya zo fitar da shi a wannan desert, Sahara, don Allah ya nuna miracle ɗinsa, nuna mu'jiza ta tasu ta addininsa, aka fitar da man fetur. Ya zanto Saudiya ita ne ta zama first duniya wajen arzikin man fetur, don Allah ya nuna ikonsa, don a yi aiki mu musulunci da musulmai da wannan kuɗi ɗin. Ko Allah ya fitar da kuɗin don menene? Dan haka ne. Fahad ya gyara masallatai wannan, eh, ya gyara. An buga Qur'ani wannan, an buga da kuɗin Allah, yes. Amma caca, caca, caca ta biliyan nawa yi? Biliyan nawa cacan, biliyan nawa yi da kuɗin, da wannan kuɗin Allah ɗin? Gidan da ya gina na barna a Spain, ai gidan yana nan yanzu. Ai kowa sani gidan barna. Ma'aikatan da ake biyan su a wannan gurin, gida ne kawai wanda bai kai ziyara. Wani lokacin ma sai after 7 years, sai bayan shekara 7 kai ziyara. Amma ma'aikatan wurin nawa ake biya? Masu biyan fulawa, ruwa, masu kula da ita, masu shuke-shuke da komai da komai. In ya tayi tafiya, da jirgi nawa yake tafiya? Da ma'aikata nawa yake tafiya? A lokacin daga ƙasashen musulmi irin su Chadi, su Nijar, ana mutuwa da yunwa, ko ba gane ba ne? A sai za lokacin da ya mutu, su kansu ƙasashen yammacin duniya suka taso tsu suka zo janazarsa, saboda abokinsu ne, suka zo janazarsa. To amma Allah da iko, ka san duk yadda barna ta kai da barna, masu gyara suna yi ɗin dai suna yi, ana ɓacin su, ana me, sai wani lokacin ma gyaran ya shigo ma ba a san ya shigo ba, sai gashi aka ce ba a yarda su waɗannan wanda ba musulmin ba su halarci janazarsa. Ko ba ka faɗa ba? To amma yanzu Usama ya mutu, zo janazarsa, ai the difference is clear, abokinsu ne. Kuma kai a rayuwar ka taɓa gani ya kawo ziyara Najeriya? Amma ƙasashen yammacin duniya ke kai su ne nasa, da aka da ya mutu can suka kai su yi ƙwallon su je janazarsa. Wannan ya zama darasi gare ka. Kada Allah ya baka shugabanci ka yi abun asha wanda in ka mutu za a irga daga cikin tarihin ka. Karka yadda ka yi gyara. In mutuwanka ta zo, duk duniyar nan ba da ya sana ka mutu. Yau inda likitoci da magani yana hana mutum mutuwa, da bai kamata Fahad ya mutu ba. Marasa lafiyan kunan suka tashi, ba Jidda ake kai su ba? To ina likitocin suke? Da Fafaroma bai kamata a ce ya mutu ba. Kana jin likitoci nawa suka kewaye shi? Da bai kamata ainihin Yasir Arafat ya mutu ba, ko da ke makirci aka yi shi kansa ba, bai kamata ba. Saboda haka ya kamata mu sani, in mutuwan mu ta zo, ba da ya sai hana. To tunda ba wanda ya sai hana, bai kamata dan wani ko mu yi barna ba, bai kamata dan wani mu ji tsoro ba. Ya kamata mu ji tsoron Allah shi kadai. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Wajibin mu ne mu ji tsoron Allah, mu yi gyara. Musulunci yana buƙatan taimako, musulmai suna buƙatan taimako. Amma a lokacin da kuma ana kai mu taimako wajen waɗanda ba musulmi ba, dukiyar duk ƙasashen musulmi tana yammacin duniya, sai wata ƙasa ta yi wani ɗan abu, sai a ce an riƙe kuɗinta. Abun bakin ciki, a ta ƙungiyoyi ma da ake ganin musulunci ne, da kuɗaɗen su ina suke kaiwa? Can suke kaiwa, can suke kaiwa. Abun bakin ciki. Saboda nan ya kamata mu gyara kanmu. Siyasar duniya ta zo ta mamaye musulmai da musulunci, sai da ta kai mu Amerika tana da hannu a cikin Rabitatul Alamin Islami. Abubuwan da ke gudana ita take juya su. OIC, Amerika ta shiga, abin da take so shi ake gudanarwa. Balle AU kama dama ba gina ta da sunan musulunci ba, haɗuwa ne na ƙasashen shugabannin Afirka. In an juya su ba abun mamaki ba ne. Amma a ce Rabitatul Alamin Islami, OIC, a ce Amerika take juya su, shugabannin musulmi Irin su Muawiya take juya su, irin su Mubarak su take juya su, irin su Tunisia ita take juya su, irin su Libya. Dama dan Libya ne yake dan wani Muammar Gaddafi yake dan wani jaja, shi ma yanzu ya miƙa wuya, ya zama raƙumi da aka lashe. Abun baƙin ciki, abun baƙin ciki. Siyasan Amerika tana so ta ɓata kowa. To wallahi mu koyi darasi. Mutuwa babban wa'azi ne ga mai hankali, ga mai hankali ba mutuwa wa'azi ne. Duk inda ka kai ma samun goyon bayan yammacin duniya, in mutuwan ka ta zo ba wanda ya sai hana, kuma ba wanda ya sai nuna ma Allah ga inda zai saka ka. Allah shi ya san inda zai saka ka. In duk duniya sun taru sun yabe ka, in kai ba mutumin kirki ba ne, wallahi wuta zaka tafi. Kaga mutane suna da wata ɗabi'a, daga mutum ya mutu, ko ba mutumin kirki ba ne, kowa yabo, kowa yabo. A ina wata rana a majalisin manzon Allah ana zaune, sai aka zo aka wuce da wani na sahabbai suka ce, kai, wannan dan iska ne, ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin manza ba ne. Manzo Allah bai ce dan me kuka faɗi haka ba, kuma hadisi ne ingantacce, sai ce wajabat, wajabat. Bayan dan wani lokaci aka sake wucewa da wani, sai sahabbai suka ce, kai, wannan mutumin kirki ne, salihi ne, Allahumma ja'alna minhu, Allahumma ja'alna ma'ahu, Allah ka sa mu cikin mutanen kirki, Allah ka sanya mu tare da mutanen kirki. Aka dinga praising ɗinsa, ana recommending ɗinsa, sai manzo Allah ce wajabat. Duka biyu, ayyuka biyu sun saba, mutane biyu sun saba, amma duk da haka ko ne maza da amfani da kalma guda saboda an bai jawami'ul kalami, ya ce wajabat. Sabai sai wannan terminology na manzo Allah ya shiga musu duhu. Duk wajabat wajabat akan mujrimi, akan criminal da righteous. Righteous, criminal an ce wajabat, righteous an ce wajabat. Ha, imagine. Shi kenan suka tambaye manzo Allah, ya Rasulullah, ya akai haka? An wuce da mutumin banza ka ce wajabat, an ce mutumin kirki ka ce wajabat. Sai manzo Allah ya zo yake musu bayani, ce ai wancan da kuka ce mutumin banza ne, dan iska din da nace wajabat, bi ma'ana wajabat alaihi dukhulun nar, wajabat lahu annar, sai ya shiga wuta, sai ya shiga wuta. Wannan da kuka ce mutumin kirki ne, wajabat dukhulul janna, zai shiga aljanna. Sai manzo Allah ya karin bayani ce, ko bayan Allah ku ne shaidan Allah a ban kasa, ba tare da cewa wai bai san abin da ake bai, ya sani, amma ku shaidan sa, ku shaidan sa ne. Kuma ka mi abin kirki, mi abin kirki. Amma akwai lokacin da nan na kawo don mu gane, akwai kuma lokacin da mutane za su riƙa taruwa su ki mutumin kirki, akwai lokacin da kuma za su taru su so mutumin banza. Ko ku gane yadda abin yake, ku gane yadda abin yake. Akan yi haɗin baki akan mutumin banza a yi ta yabonsa tare da cewa ga laifin da ya yi. Wani lokaci kuma akan haɗa baki akan mutumin kirki. To duk duniya ne sun haɗa baki akan mutumin banza sun ce mutumin kirki ne, a wajen Allah ba mutumin kirki ba ne, wuta zai tafi. Idan duk duniya ne sun haɗa akan mutumin kirki sun ce mutumin banza ne, aljanna zai tafi. Ko gane haka ba? Yawwa. Saboda hakan nan na yi mamaki da ni abin da ya faru a Sudan, da na ji har ana mutu akan John Garang. Ya haka haka mutumin da ya zama musabbabi sanadiyan mutuwan mutane 1.1 million musulmai, ya musulmai da musulmai da wanda ba musulmi ba suka mutu, sai gashi kuma ya zama musiba. Yana raye ya zama sanadiyan mutuwan mutane, bayan ya mutu ya zama sanadiyan mutuwan mutane. Musiba, kai kaji musiba kan musiba. Yau ɗin nan da ake faɗa, saboda mutum 100 sun mutu a Sudan. Yana raye sanadiyan mutuwan ɗan adam, ya mutu sanadiyan mutuwan ɗan adam. Kai, a'udhu billahi. Allah kar ka ba mu irin wannan record. Ha, wannan wani fitina ne. Kana raye ana mutuwa ta hanyar ka, bayan ka mutu ma kuma. To ashe wai abin da yake faruwa, gwargwadon binciken da na yi, kusan akwai, muna da hanyoyi na samun labarai birjik, muna da 'yan uwa, muna da abokai. Eh, muna da abokai. Akwai ɗan Sudan, akwai abokina ɗan Sudan, ɗaki ɗaya muke zaune da shi, ga gado na ga nasa. Ɗan Sudan na jami'ar Islamiyya ta Madina. Ka san jami'a ta Islamiyya ta Madina waje ne na mahaɗa, duk da duk wannan ƙasar duniya yana nan. Kuma aka zo rabuwa, kowa yana da adiresin da communicative na ɗan wansa, ba yanzu lokacin hansa da lokacin abubuwa, hanyar sadarwa da yana nan. Kana so ka da babu kaza ya faru a wuri kaza, in akwai wani abokin karatunka, sai ka tuntube shi, me yake faruwa, haka ne, sai ka ji labarai. Ashe abin da yake faruwa, 'yan kudancin ƙasan waɗanda suka fito wuri guda da John Garang Su ne suka tada fitina kawai, in suka ga mota da ta kowa sai su ƙona, suna nuna solidarity nasu to John Garang. Suka dinga ƙone-ƙone har da ƙoƙarin attempt na kisa. Ha, to ko kuna jin yanzu 'yan arewan sai su basu su musulmin ohe su basu? To wannan shine abin da ya faru. That is the real abin what happened. Ina abin da ya faru kenan. Amma da ni na ɗauka wai musulmi ne kuma suke kashe-kashe, suke raye dan John Garang ya mutu. Ashe a 'yan kudancin ƙasar ne. Kamar mu ne yanzu a nan muna nan, sai a ce shugaban ƙasa ya mutu, sai 'yan can kudu ko 'yan yamma su yi suspecting ɗin cewa mu ne muka zama sanadiyan kashe su, ko kuma shugabanninmu ne suka zama sanadiyan mutuwansa. Shikenan waɗanda suke nan kawai sai su kama kone-kone. Kuna jin za mu bar su? Za mu bar su? Da abin da ya faru kenan, ka gane hoton abu. Wannan shi ne abin da ya faru, shi ne abin da ya faru, shi ne abin da ya faru. Amma an ce da yau abin ya fara lafawa, abin ya fara lafa. Kuma ma from all indication, ga dukkan alamu yana nuna ai mutuwan John Garang mutuwa ne ta Allah. Domin in ka ce akwai wata manakisa, to manakisan zai iya yiwuwa, amma yana da ɗan akwai ɗan nisa. Domin me? A jirgin da ya mutu, jirgin abokinsa ne, Museveni, shugaban Uganda, ɗan barandan Amurka, shi ma Kirista mai tsananin rikon addini. Su suka yi ƙoƙari suka kawar da Idi Aminu Dada, ko ba gane ba ne, ya yi gudun hijira ya je mutu a Saudiya, Jidda. Makaman da aka kawar da Idi Amin Dada na Uganda, Amurka ne ta bada su, komai da komai, da Ingila su suka bayar aka da shi. Saboda shi ma yana dan amsa sunan musulunci da musulmai, kuma ya tsane yan imperialism, yan imperialist, yan mulkin mallaka, aka yi masa wannan abubuwa. Da haka nan da John Garang da Museveni abokai ne na kud da kud, kuma duka 'ya'yan Amurka ne, ita ke sponsoring ɗinsu, ko ba gane ba ne? To wurinsa ma ya je da jirgin samansa ne ma mai saukan angulu na Museveni, kuma ya mutu a iyakan Uganda ne da Kenya. To me hannun gwamnatin Sudan a fili wadda aka iya nunawa? Sai za shi kan mataimakin John Garang a fili ya fito ya ce wannan mutuwa ne ta Allah, ko ba haka ba ne? Har ma ya ce wannan yarjejeniya na peace talk din da aka tabbatar na peace menene, peacekeeping ɗin nan, sun ya yarda da shi, ya yarda da shi. Ta amma ga kuma talakawan kudancin Sudan suna ta ƙoƙarin kashe musulmai da kona musu kayayyaki kan cewa abin ne. Kai, a ɗauka ma, a ɗauka, let's say gwamnatin Sudan ne ta kashe John Garang, me ya shafi civilian? Civilian me ya shafa? Ka kona min mota, ka kona gidana, me ya shafe ni? A je ka yaƙi gwamnatin mana, ai ka san inda take, ka je ka yaƙe ta, ka yi taking revenge, ka yi retaliation, sai ka je ka yaƙe ta. Amma ni as a civilian, me ya fault ina? Me ya laifina? That's right. Kun ji abin da Sagir ya faɗa? Yace da musulmi ne suka yi haka sai a ce 'yan ta'adda ne, sun je suna kashe innocent people. Amma har yanzu Amurka ta ce abin da 'yan kudanci ne suka yi ta'addanci ne? Ai ba ta faɗa ba. Kamata ya ta ce abin da 'yan kudanci suka yi ta'addanci ne, farar hula ba su ci ba, ba su sha ba, ana kona dukiyarsu, ana kashe su, wannan ta'addanci ne, ai gwamnati ne ta yi, ya kamata ta ki gwamnati. Amma har duk ƙasashen yammacin duniya, daga Faransa zuwa Ingila zuwa Jamus zuwa mai, ba wanda ya fito ce abin da 'yan kudanci suka yi ta'addanci ne. Yau da musulmi ne suka yi, ce a kun ga 'yan ta'adda ko suna kan mai uwa da wabi. Ko gane siyasar duniya take ba? Wallahi da yanzu an ƙara wa mu musulmai da musulunci bakin jini a duniya, ce kun gani sun je sun samu innocent people suna ta kashe, suna ta ƙona dukiyarsu, wannan ai ta'addanci ne. To ka gani, amma har yanzu munafukai ba su ce komai ba, saboda waɗanda ma suke wannan ƙone ƙone, waye zuga su ne ma kuka gani kani wa zuga su ne? Su ne, su ne mana, su ne, su ne, Allah su ne. Ya kamata mu gane yadda siyasar duniya take gudana, mu gane yadda siyasar duniya take. Ƙarshen hudubar mu, kowa ya yi ƙoƙari ya shuka alheri kafin mutuwarsa ta zo. Kowa, in Allah ya baka shugabanci, kai shugabanci na gari. Kada kuma tsoron wani, ko musulmi ko ba musulmi ba, ya hana ka aiwatar da abin da yake shine daidai, shine gaskiya. In mutuwanka ta zo, ba mai kwatan ka, ba mai hana ka. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun.
Addu'an da muke fahad da ayyukansa suna tare da shi. Idan Allah shi ya san yadda da yi da shi. Maganar da muke yanzu, wanda yake raye Abdallah, addu'an da muke yi, Allah ya sa ya kamanta gaskiya. Allah ya sa kar ya miƙa wuya ma Turawan yammacin duniya su riƙa computerizing ɗinsa kamar robot, suna juya shi da suke so. Shi ne abin bakin ciki ga kuma a ce Saudi Arabia ita ce kututun cibiyar musulunci, a ce shugaban wurin kuma Turawa suke juya shi. Ta ai kuma babu sun samu cikas, ko ba gane ba ne? Yawa, domin arzikin musulmi zai tafi wurinsu, ko ba gane ba ne? Musulmi za zama ba su da siyasa, zai zanto ba a bin su, su suke bi. A yanzu mu muke bi, ba bin mu ake ba, saboda lalacewar me? Shugabanci. Saboda lalacewar shugabanci. Yawa, maimakon mu zama yadul uliya, sai muka zama menene? Yadul sufula. Maimakon mu zama antumul a'launa, sai muka zama asfalus safilin, asfalus safilin, ko gane ba ne? Maimakon mu zama antumul a'launa in kuntum mu'minin. Amma ina shine matsala. Allah ya sauwaka, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai. Da mu ci gaba da karatun mu wannan littafi na Riyadus Salihin. Yana kama gidan rediyo? To kun ji yana dan kama gidan rediyo, ku dan yi haƙuri. Birru taqwa, wato babin taimakekeniya kan aikin alheri. Satin da ya gabata mun yi dogon sharhi akan wannan guri, mun karanta ayoyin, mun zo magana Imamu Shafi'i, sai lokaci ya mana halinsa. To yau za mu shiga hadisai ne, kusan hadisai guda uku ko huɗu ina jin ya kawo a wannan babi. Hadisai huɗu ne kawai, hadisai huɗu ne kawo kawai a wannan babi din, su ne da mu karanta yau insha Allah. An gane? In an buɗe wurin sai mu ci gaba. Na'am. وعن أبي عبد الرحمن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا، ومن خلف غازيا في آله بخير فقد غزا. متفق عليه. Wani hadisi kamar yadda muka ji an karɓo shi daga Zaid ibn Khalid al-Juhani, Allah ya ƙara masa yadda, yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: man jahaza gaziyan, duk wanda ya tada mai jihadi, mai yaƙi, ya taimaka masa da abun guzuri, shine jihaz, ka kimtsa shi da abun guzuri da makami, don ya je yaƙi fi sabilillah, don ɗaukaka addinin Allah, faqad gaza, wannan mutum kaman ya je yaƙin ne da kansa. Kai kaji ladansa mai jihadi fa, abinda ba kwa so ku ji. Yes, mutane yau masunan jihadi menene? Ta'addanci. To wallahi duk makircin mutum bai isa ya hana maganar jihadi ba. Dan maza ce aljihadu madin ila yawmil qiyama, jihadi yana har tashin kiyama. Idan yau ka kana ganin ci gaban zamani, ci gaban duniya, da tsoron Turawa da tsoron sauran karukuce ya sa baka son a jima kalmar jihadi, to shi kenan sai ka ɗauki Qur'ani a tsakaninmu, ka ɗauki hadisi. Amma matukan Qur'ani yana nan a gaban mu, matukan hadisi yana nan muna karantawa, to ba za mu daina maganar kalmar jihadi ba. Mu kuma ba ma son mu mutu tare da wani ɓangare na munafurci. Manzala ce wanda ya mutu bai yi jihadi ba, bai kwaɗantar da kansa jihadi ba, ma tafi shu'batun minan nifaq, ya mutu a tare da wani reshe na munafurci. Da mu ba ma so mu irin wannan. Yawa, ba ma so mu irin wannan. Sai za ka ga hadisan manzala suke cike da maganar jihadi, Qur'ani yake cike da maganar jihadi. Shine, yawa, shine ke mu cike da maganar jihadi. An yi hira da wani malami shekaran jiya a BBC, ya je ma Ingila din ne, sai ya kai ziyara ma gidan rediyo na BBC. Unfortunately, very unfortunate, irin abubuwan da ya faɗa. Allah ya shirye shi. Ko da yake I didn't surprise, ban yi mamaki ba, domin last interview da aka yi da shi a last year ko last 2 years, lokacin da aka kama su Bello Yabo akan matsalan cin doki, shine ai kaji abin da ya ce. Me ya ce? Ya ce Da su je su ci doki, kajin garinsu ya ƙare ne, shanun garinsu ya ƙare ne, awakin garinsu ya ƙare, za su je su ci doki. Amma duk maganarsa bai iya fito ya ce cin doki haramun ba ne. Amma duk da kaga ya ɓace su, ya ɓace su, ya nuna ƙauyawa ne, ya nuna san me suke ba. Amma abin da mutum ya aikata halal a ƙur'anance, a hadisance, kuma ka zo kake ɓacinsa, amma bai iya fitowa ya ce cin doki haramun ba ne. Kamar yadda wani babban malami shi ma da ya gama kewaye kewayen ya ɓaci masu cin doki, amma bai kalma ɗaya bai ce cin doki haramun ba ne. Ai dan sun san hadisan, sun sani, sun sani. To wancan malami da wannan magana shine aka hira da shi a BBC kan maganar har-haren da musulmai suke. Buɗan bakin sai ce shi baya jin akwai wani malami na musulunci da zai ce abin da waɗannan suke yi halal ne, daidai ne. Ya ce domin ta'addanci ne. Abin da ya faɗa kenan. Amma ka gani, ai ya warware kansa da kansa. Ai duk wanda zai yi magana ta son zuciya, kafin ya gama sai ya warware kansa. Sai ɗan jarida ya tambaye shi, ya ce, Allah ya gata malam, to me kake gani yake kawo irin waɗannan abubuwa na ta'addanci? Sai ce eh, shi yana ganin abubuwan da yake kawo su shine masu kai waɗannan harare suna ganin cewa zalunci da aka yi a duniya, Amerika ta je ta mamaye ƙasashen musulmi, take kashe musulmi a Afghanistan, take kashe musulmai a Iraki. Shi ba gani ba ne, ba gani ba ne, baka gane ba ne, bai warware kansa ba. Ashe kenan idan zaluncin da aka yi ake mamaye ƙasashen musulmi ɗaya bayan ɗaya yasa musulmi suke mai da raddi, to kuma wannan ta'addanci ne? A ba ta'addanci ba ne. Ashe abin da suke ramuko ne, kwatan kai ne. Yau tafiya ta yi tafiya, da musulmi da wadda ba musulmi ba ba sa bambance meye ta'addanci. Yau ta kai ma in aka mamaye mun gida, ina ƙoƙarin kwato gidana ma ce ni dan ta'adda ne. In aka mamaye mun ƙasa, ina ƙoƙarin kwato ƙasa na ma duk ana ganin ni dan ta'adda ne. Duk haka ake faɗa, an kasa bambance me ta'addanci don saboda tsaban zalunci da munafurcin waɗansu musulmai. Me yaƙin neman yancinsa shi ma ce dan ta'adda ne. Me yaƙin kwato ƙasarsa shi ma ce dan ta'adda ne. Me yaƙin kwato al'ummarsa shi ma ce dan ta'adda ne. Yanzu kun yi adalci malamai da sauran ainihin waɗanda ba musulmi ma? John Garang har ya gama kashe musulmai da musulunci ba wanda ya taɓa ce masa ɗan ta'adda. Jonas Savimbi ya dinga kashe mutane, jirgin ƙasa ne ma yake sa bam mutane sama da 100 su mutu. Amma Amerika ba ta ce ɗan ta'adda ba ne saboda ita ke sponsoring ɗinta don ya yaƙi gwamnatin Angola, saboda gwamnatin Angola tana goyon bayan Rasha ne a lokacin yaƙin cacar baki. Aka tsarar da Jonas Savimbi yana yakan gwamnatin Angola, amma ba ta ce masa ɗan ta'adda ba ne. Jirgi guda na ƙasa Jonas Savimbi suka saka bom ya je kashe su, amma Amerika ba ta ce ɗan ta'adda ba ne. 'Yan Ireland duk kashe duk bama-bamai da suke sakawa Ingila don kwato 'yancin ƙasar su, Ingila ba ta ce musu 'yan ta'adda ba. Ƙungiyar IRA sai da aka je aka yi menene reconcile da su. Bush waye ya sa baki tun zamanin Bill Clinton ya sa baki, aka zauna da Jerry waye Adam abin ɗinsu, Jerry Adam shugabansu da dialogue. Amma yau an danne haƙƙin mutane, sai Bush ya ce wai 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 ba zai zauna da 'yan ta'adda ba, ba zai zauna da 'yan ta'adda ba. Very arrogant. Wai ya cewa yake wai masu kashe sojojinmu wannan ba zai samu fita daga Iraki da wuri ba. Kar ku fita, mu mun so ku zauna, ku zauna, za ku mutu ai, ku zauna don Allah, ku zauna, ku ci gaba da zama. Ana sukan kana jin zafi, kana miƙe haƙware, kana cewa baka jin komai, baka ji, baka ji. To amma mu idan waɗanda ba musulmai ba, non-Muslim, sun yi irin waɗancan maganganu, ba abun mamaki. Amma as a Muslim, ‘yan uwanka ake kashewa, sun rasa yadda za su yi, kuma su masu kai har-haren nan suna warewa. Yanzu bama-baman da Amurka ta yi ruwansa a Iraki, ta ware mai goyon bayan gwamnati da wanda bai bayan gwamnati, ta ware musulmi ko ta ware kirista? In ce ta ware asibiti, asibiti nawa aka yi bombing ɗinsa da shi da marasa lafiya a ciki? Makaranta nawa aka yi bombing ɗinsa da 'yan makaranta yara a ciki? Masallatai nawa aka yi bombing ɗinsa da masu sallah a ciki? Wannan ba ta'addanci ba ne?
Amma waɗannan malamai ba sa, imagine, wallahi duniya ne tana cike da zalunci. Yau mutane ba sa son gaskiya. Wallahi majority mutane ba sa son gaskiya, ba sa son gaskiya, ba sa son mai gaskiya. Gaskiya abun kin su ne, mai faɗan gaskiya abun kin su ne. Wallahi shine matsalar mu yau ta duniya, matsalar mu ta duniya kenan. Wannan bawan Allah ya warware kansa, wallahi ina jin sa. Kuma ma wata kalma da ya amfani da shi, ya ce masu kai wannan harare suna ga ana kashe ƴan uwansu ne. Sai nace, to what of you? Kai fa, kai ba ƴan uwanka ba ne? Kalmar ma da amfani da ita kenan, wasu suna ganin ana kashe ƴan uwansu. Yace, to what of you? Kai ba ƴan uwanka ba ne? Kai ba ƴan uwanka ba ne? Kai ba ka ji? Wallahi sai sa ni yanzu a siyasar da na ɗauka, ba wani malami guda a cikin waɗannan malaman da muke tare su a wannan zamani don cewa 100% na ba shi goyon baya ko ina yarda da shi. A'a, ina bin sa ne. In ya faɗi gaskiya, alhamdulillah. In ya kauce, mu rabu. Iyakar ta kenan, siyasa ya kenan. Don abun bakin ciki, mai wannan magana ana kallon sa ma kaman ana saka daga cikin masu ƙoƙarin sunna. In ka je Kano, wallahi je Kano, mai wannan magana ana cewa cikin masu ƙoƙarin sunna, amma ka ji abin da ya je a Ingila, ko me kai shi ma oho ya je wannan hira, ko me ya je oho. Kuma ma shi abun bakin ciki, shi da kansa ya je wurin, ba wa kiransa aka yi ba, ya je irin wannan hira. Ko yana ganin ya faɗi gaskiya ba da a bar shi ya fito daga Ingila. Ƴan uwan juna muke. Mai faɗa da malamin sunna a Zaria, mai abokin faɗa na ne, ko da ba na can. Wannan fa shine real abin nan ɗin, real ɗin musulunci. To amma ina, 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 in ba shi wrong information. Wa yake jin sa yanzu a rediyon? Wa yake jin sa? Ga mu da aka saka shi tun ran da Sagire ya daina shiri din. Yanzu su dawo da shi saboda an yi musu bambaɗo, an yi bambaɗanci. Wallahi mu ba wani mutum da ya so masa bambaɗanci, wallahi babu shi. Wallahi duniyan ba wanda ya so masa bambaɗanci. In yayi abin kirki za mu ce abin kirki, in yayi ba abin kirki za mu ce bai abin kirki ba. Iyakar ta kenan. Abin da zai ɗauka kuma ya rage nasa, kuma shi ya san matakin da ya ɗauka na gaba. Da ba wani da masa bambaɗanci. Mu ba maroƙa ba ne. Malamin sunna ba maroƙi ba ne, ba kwanda ba ne. Ko kwanda ne malamin sunna? Allah ya sa in kaga malami yana wani bare-bare, malami kaga yana bare-bare, ba farkon ba ne ƙarshe shine matsalar. Yasa kullum muke roƙon Allah, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Ba kowa yakan taso ya tsore ba, wallahi ba kowa ba ne, sai wanda Allah ya masa ni'ima ya taso tar ya tafi tar. Wallahi ba kowa ba ne. Al'umur al'amalu bi awaqibuha. Ba ganin manzo Allah ya ga mutum yana aikin alheri sai ya kusan mutuwa ya koma can, ba goma can ba. Haka ku ta mana addu'a mu miƙe a haka, kada kwaɗayi, kwaɗayi, tsoro, bambaɗanci, son a yarda da mu, munafurci ya sa mu kauce a wannan hanya ta gaskiya. Wallahi ku mana addu'a, muna buƙatar addu'an ku. Son tara jama'a, son a ce kai ne, son a ce ka iya. Wallahi kar da wannan ya sa kafar mu ta kauce. Yawwa. Wallahi akwai hatsari ga malami don son zuciya ya kauce yana faɗan abubuwan da shi ya san in reality ba haka suke ba, ya sani ba haka ba ne, sani ba haka ba ne, yana so ne ya gamsar da wasu. Kuma wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yarduhu in kanu mu'minin. Yawa, mu wallahi mu kaifi dai muke tafiya, ku mana addu'a mu tafi kan wannan kaifin. Yawa, da zagi da kwazzama da wani kinibanci munafurci kar ya samu mu ce da mu wani compromise da wani akan waɗannan abubuwa. Mu ce bari mu sassauci don a tafi da mu, don a yarda da mu cewa yanzu yes we are, you are malam, you are scholar, you are so so and so so. Mu je gaba. Man jahaza gaziyan, duk wanda ya shirya mai yaƙi, mai yaƙi ya shirya shi, ya tanade shi da guzuri da komai fi sabilillah, don ɗaukar kalman Allah, don la ilaha illallah ta zama tutar da take kaɗawa a duniya, faqad gaza, shi ma yayi yaƙi. Aiwa, ga Riyadus Salihin muna karantarwa, ana sawa a talabijin, kuɗi muke biya duk tam 120,000, sai ka bayar, sai ka bayar, kai ma ka karantar, sai ka bayar. Aiwa, kai ma ka bayar. Ba mu zo masallaci muna roƙon sisi da kwabo ko naira 20, naira 30 ba, kai ma ka bayar.
Awa, kai ma ka bayar. Ga fatawan da muke abin nan, kowane tam 120,000 ne. A gani, 200,000 da nawa kenan? Da 40. Mun rijiyar kuɗi muke da shi muke tonowa. Ko da yake wani ana turowa ko? Ana turowa ko? Munafiki ja ɓingel adda. Munafiki ja ɓingel adda. Ana turowa, wa ke turowa? Ko da ke wani ya taɓa zuwa neman taimako gidana, sai na ce masa, "A yau ban tashi da kuɗi ba." Ya ce, "Wallahi ƙarya ne, duk garin nan ba mai kuɗin ka." Ana gaya mana duk garin nan ba mai kuɗi na. To sai na ce, "To shi mutane wani irin tunani, wani tasawur suke ne? Ni ga ina da rijiyar kuɗi a gidana ne?" Wallahi with full confidence yake cewa wallahi duk garin nan ba mai kuɗin ka. To haka aka yi feeding ɗinsa, haka aka yi feeding ɗinsa. Eh, wai saboda bai ana turowa. To wa mai turowa? Ga a wani banki? A wani banki? Duk binciken ka, ai ba kai jami'an tsaro ba. Ai sun iya binciken su ga shin wannan da'awa wa yake tafi da ita. Har yanzu ba wani jami'in tsaro ko ɗaya, ko SS ko waye da ya gano ga wani bankin da ake turo mana kobo daga ƙasar waje. In kuma akwai wani jami'in tsaron da ya sani, to ya gobe zo ya yi meni, ya yi meni, ji a yi mu interview. Amma babu, ƙarairayi ne kawai da sharri na irin mutane. Saboda haka da inda ku taimaka wa wannan da'awa, ku taimaka. Kuɗi ake biya, kuɗi ake biya, kaji, kuɗi ake biya, kuma kuɗi tsububu. Yawwa, ku bar mu da nauyin karantarwan mana, mu da nauyin karantarwan. Amma dan abubuwan da muke sana'a kuma sai mu mun ɗauka mun ba ka mu da mu ci da iyalan mu, mun da mu ɗauka mu bayar. Ka karantar kuma ka biya kuɗin karantarwa. A ba ya kamata kuma a ce ai ku yi wani abu. Ku bar mu da research. Idan mu yayi ja, yayi ja, yayi baki don da duk karatu din duk ku bar mu da wannan mana. Kai kuma kuɗin ka bayar mana. To amma ina? Amma ciki, amma goyo, duk dai kai kaɗai. Allah ya sauwaka. Duk wanda ya taimakawa mai jihadi, mai yaƙi, kamar shi ma ya jihadi din. Manzo Allah ya ce, "Wa man khalafa gaziyan fi ahlihi," duk wanda ya maye wa mai yaƙi a iyalansa, ka maye masa mai aikin alheri. Ya tafi wurin yaƙi, ya ka ɗauki kuɗi kace gashi a kai ma iyalansa, ka ɗauki abinci kace a kai ma iyalansa, iyalansa ba su da lafiya ka saya musu magani. Shi yana can wurin yaƙi bai san me ake yi ba, yana wurin wa'azi bai san me ake yi ba, yana wurin karatu bai san me ake yi ba, yana wurin jihadi bai san me ake yi ba, amma kai ka samu labari gidansa akwai matsala, sai ka taimaka bi khairin, da abu na alheri, shine kamar da na faɗa, faqad gaza, shi ma kamar yayi yaƙi. Yawwa, kaji. To abin da ke faru ke. To amma yau duk masu karantarwa, waye yake ikhlasin su wajen ahalin su? Mutane ma yau Allah Allah suke su ganka ƙofar gidan wani alhaji ko gidan mai su samu aibanta kansu, ce ai ka zama maroki. Ko ba ka suke ba? Su dan kansu ko masu kuɗin so suke yi ka zo wurin su baka ce to kun je kuna ce kuɗin mu na haramun ne, kuna ce mun saci dukiyan kaza, to gashi kuma kun zo kuna ka warware kanka aikace amaliyan. Da gaske Allah ya sauwaka. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث بعثا إلى بني لحيان من هذيل فقال: ولينبعث من كل رجلين أحدهما والأجر بينهما. رواه مسلم. Wani hadisi an karɓo shi daga Abu Sa'id al-Khudri, matashi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah ce man ba'asa ba'san ila, ya ce ba'asa ba'san ila bani Isra'ila min ila menene min bani Lihyan min Huzail, faqala, manzon Allah ya tura masu yaƙi zuwa ga wannan kabila da ake ce masa Bani Lihyan daga cikin babban kabila ta Huzailu, shine ba'asa ba'san, wato ya aika rundunan yaƙi, amma shi manzon Allah bai je ba, kamar a tashi bataliya ta yi ta nan ko ta yi nan, ka gane? To manzo Allah ya tashi bataliya ta je zuwa wannan kabila, lokacin ba musulmai ba ne, a je a yi jihadi, a yi converting din su to me Islam, su dawo musulunci. To shine manzo Allah lokacin sai yake gaya wa sahabbansa, yake cewa liyanba'is min kulli rajulaini ahaduhuma, mutum biyu su yi taimakekeniya su tada mutum ɗaya. Bi ma'ana mu yi karo karo, idan ba zai kai ka shirya kanka Da guzuri da makami, ni in shirya kaina da guzuri da makami mu je wurin yaƙin ba, a sai mu taru mu bai mu ɗaya. Ko dai a shirya mun ni in tafi kai ka zauna, ko a shirya ma kai ka tafi ni in zauna. Wal ajru bainahuma, to ladan yana tsakaninmu. Kai kaji. Idan mun yi musharaka, ni na taimaka da kuɗi, kai kuma ka taimaka da me? Da jikinka. A yi musulunci yana son taimakekeniya wajen aikin alheri. Abinda ba zan iya ni kadai ba, mu taru ni da kai mu yi. Abinda ba za ka iya kai kadai ba, mu taru da ni da kai mu yi, ku taru da wancan. Abinda musulunci kenan. Kenan kaga saboda tsananin muhimmancin jihadi aka ce ma mutum biyu su tada mutum ɗaya, kuma ladan yana menene? Tsakaninsu. Ladan yana tsakaninsu. Yawwa. To amma yanzu ina masu jihadin, wa zai taimake su? A 'yan kuɗaɗen ma na musulmai, Amerika sai ta yi makirci, Bush ya yi makirci, ya ce a yi seizing ɗin duk account ɗinsu, a yi tasliji ɗinsa, a dakatar da shi, a yi tajmidin ɗin account ɗin. Ƙasashen Laraba sai suka ɗauka irin su Lebanon, suka ce sun dakatar da na Hezbollah, sun dakatar da na wane ne, an dakatar da na wane ne. Saboda me? Bush ya ce ba a, ai masu jihadi na ba sa yi sai da kuɗi. Yes, it's true. Yes. Ba mai jihadi da kuɗi. Allah ma ya ce jahidu bi amwalikum wa anfusikum, sai da kuɗi. To sai ya ce to a duk a riƙe kuɗin su, ma ga da abin da su jirgin sama su tafi Amerika, ma ga da abin da su jirgin sama su tafi Ingila, ma ga da abin da su yi makaman ma. To, amma ku yau musulmi kun ce a'a, in ko kun ba da kuɗi sai wata gidauniya ta iska, gidauniyar iska shine za ku ba, amma maganan addini babu, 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 babu. Sai sa musulunci ɗin nan yana kuka, yana ihu, ina masu taimaka masa? Babu. Idan mutum ya taimaka, masu ɗan ma ƙoƙarin fa, in ya kashe 100,000 akan addini, to ya kashe miliyan 100 akan ɓarna. In ya ba da naira 20 a masallaci, to ya ba da naira 3,000 ko 10,000 a wajen ɓarna. Wanda bai sani ba ya ce, ai wane na taimakon addini, ai wane na taimaka ma addini, baka ga ya gina masallaci wuri kaza ba? To wajen barna nawa ya gina? Kai da baka sani ba, nawa bai gina barna? Kamata yayi kuɗin da yake kashe ma addini fi barna, ya ma bar barnan. Abin da ake so kenan da kowane musulmi. Amma ina, ba ku san wasu ma suka ɗan yi taimako saboda ɗan siyasar su ba? Saboda ɗan siyasar su, ko ba gane saboda ɗan siyasar su. Amma real inda suke kashe ainihin maƙudan kuɗin wajen barna ne, kuma ba sa jin komai a jikinsu. To kowa ya sani, kuɗin da ka kashe sai an tambaye ka ya ka kashe su. Wallahi yadda kai ka kashe sai an tambaye ka. Yadda ka samu, how you earn and how you spend, sai an tambaye ka. Sai an tambaye ka da yadda ka samu da yadda ka kashe, sai an tambaye ka. Sai an tambaye ka biyu, tambaya biyu. Ka samu ta hanyar halal, shi kenan, it's okay, it's okay, magana ta ƙare. To wajen yadda ka yi ka kashe fa, kai spend ɗin su halal, it's okay. Amma wajen ka kashe su wajen fa haram, da saura, da saura, da saura, da saura, za ka sha wuta, za ka sha duka. Har yanzu dukan yana nan. Za ka sha wuta, za ka sha duka. Don ka same su ta hanyar halal kuma kashe wajen barna, dukan yana nan. Yawwa. Wai bugun menene? Karan bugu na su ya fi, yawwa. Kaji. Waƙa ne na Muhammad Bello, inda yake cewa mala'ikun Allah bugu na su ya fi na tambura. Karan bugu na su ya fi na tambura. Kuma su ba a cewa ni ka hankura. In suna dukan su ba magana ka hankura. Ba haƙuri. Yanzu wani ya zo na dan mamarin ka, za mu ce, "A wannan kai haƙuri," mu da mu yi ma riƙe shi. Amma mala'ika, wa ma zai je kusa da shi? Yaushe ma ga gan shi? Yanzu wanda ya mutu yanzu, Allah sauka ce ana dukansa. Kamar yadda manzo Allah ya ce, za a daki mutum har ƙasa ta nutse shi, a ce, "Fito da shi." Ta fito da mujrimi. Waye ma zai je wurin mu? Wa zai je wurin mu? Saboda kan nan mu yi tanadi. Yawa, mu yi tanadi. Yana ga ana nuna mu lokaci yayi kusa, malam, inda ɗan tambayoyi masu amfani kana iya karanta sauran 'yan mitoci. Ina jin mitocin duk gaba da su wuce ko biyar ko huɗu ba ko uku. Malam, bismillah, dan karanta mu.
Assalamu alaikum.
Son abu goma ne, yana jin ko abu uku ya abu ne saboda yana affecting ɗin. Na'am.
Wannan na ce, me hukuncin ƙararrawa da ake bugawa a makaranta idan lokacin ko break Lokacin wasu haka ko lokacin tashi.
Maganan ƙararrawa, gaskiya musulunci bai yarda da shi ba. In ka dubi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na san akwai wurare biyu da manzon Allah ya hana amfani da ƙararrawa da su, kuma ba zai a ce waɗannan wurare kawai su ne da ce an hana amfani da ƙararrawa ba, domin hana amfani da su a irin waɗannan wurare yana nuna musulunci bai yarda da ƙararrawa ba. Ba na mantawa lokacin da ake ƙoƙarin a samo wani abu da zai riƙa haɗa musulmi in lokacin sallah ya yi, kamar azahar ko la'asar, me za a yi wanda zai kira musulmi zuwa ga sallah? A lokacin akwai wanda suka ba da shawara a yi ƙararrawa. Manzo Allah ce a'a, ƙararrawa ba namu ba ne, na waɗancan ne. Kun san kuma da manzo Allah yake nufi. Yawwa, kan ga manzo Allah ya hana kenan. Tunda ya hana ƙararrawa wajen kiran sallah ko kiran mutane, bai kamata a makaranta amfani da ƙararrawa ba. Muna da alternative, ko baka san alternative din ba, da mu zo mu faɗa. Sannan dabba, in ana tafiya wurin yaƙi, dabbobi manzo Allah ya hana daura musu ƙararrawa, yana koran mala'iku, mala'iku ba son ƙararrawa. To kaga wannan musulunci bai da ƙararrawa ba. Saboda kan nan a makaranta ai dama ana son abin da ake keeping time ne, ko ba a samu abin time keeper ba, shi ake ƙoƙari ba ne. Shikenan sai a samu mutum ɗaya a naɗa wanda zai zama time keeper. Idan lokaci ya yi, ya zo bakin ajiye ce time, time is time, ba shikenan ba, in work yana ya kare. To ne sai an yi amfani da ƙararrawa tunda musulunci ya nuna ba daidai ba ne? Saboda hakan nan dai a matsayin mu na musulmai wanda muke bin shari'a, duk abin da shari'ar mu tace ba ta so, to zama mu lafiya mu bashi. Kar mu je mu koyi da waɗanda ba musulmi ba akan abin da addinin mu bai yarda da shi ba. Yawwa, na'am, lokaci yayi sai subhanakallahu bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.